Qad allamana kaifa nusallimu alaikum. Allah ya karantar da mu yanda za mu yi muku sallama, amma yanda za mu muku salati ba mu sani ba. Sai manzon Allah ya ce qulu, ku riƙa cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hadisin muttafaqun alayh, yana Sahihul Bukhari hadisi na 3142 da kuma Sahihu Muslim, kitabu salati, babu salati ala nabi, hadisi na 619. Sahabbai sun tambayi annabi yaya za a yi salati, sai annabi ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Kaga annabi ya tattaro iyalan gaba ɗaya. To idan ka dawo hadisin Abu Sa'id, Abu Humaidin As-Sa'idi, sahabbai sun tambayi annabi har yanzu kaifa nusalli alayka, ya za mu yi maka salati? Wannan wata riwaya kenan. Shi ma kuma hadisin yana Sahihul Bukhari, babu hal yusalla ala gairin nabi. Sai annabi ya ce ƙulo, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim. Ya Allah, ka yi salati ga Muhammad da matansa da yaransa kamar yadda ka yi salati ga iyalan Annabi Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa zurriyatihi, kuma ka yi albarka ga annabi Muhammad da matansa da zuriyarsa, kama barakta ala ali Ibrahim, kamar yadda ka yi albarka ga iyalan Annabi Ibrahim, innaka Hamidun Majid. Lallai kai wato mai cancantar yabo ne, Allah kai mai cancantar a jinjina masa. A nan kaga annabi ya fassara alu da kanshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara alu da kanshi. A hadisin Ka'ab bin Ujra ya ce wa ala ali Muhammad kawai. Amma a wannan hadisi na Abu Humaidin As-Sa'idi wanda sahabbai suka mai tambaya, sai manzon Allah ya ce Allah ka yi salati ga Muhammad da matansa da yaransa kamar yadda ka yi salati ga iyalan Annabi Ibrahim. Ashe mata da yara suna cikin iyalai. Wannan dalilin yasa wannan fahimtar ita ce mafi ƙarfi. Don haka Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake magana game da iyalan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dangane da wannan fassara da malamai suke cewa iyalan annabi sun shafi danginsa daga kan mahaifin kakansa, duk waɗannan iyalan manzon Allah ne, amma muminai banda kafirai. To sai Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wannan fahimta guda ce, yanda Ibn Taymiyya ya kawo cikin kitab Minhaj Sunnatin Nabawiyya da muke magana akai, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi ya ce Allah ka yi salati ga annabi Muhammad da matansa da yaransa. Kuma wani abin sha'awa, lafuzzan salati da aka samu daga annabi Muhammad, lafuzza na salati sun zo da yawa ingantattu, suna nan daban-daban. Lafazin da shi kansa annabi ya fi riƙewa shine wannan lafazin salati wanda ya haɗa da matansa da yaransa. Wato bai cika riko da wannan mafi inganci da muke riko ba, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. La, annabi ya fi riko da Allahumma salli ala Muhammad wa azwajihi wa zurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wanda annabi yake tabbatar da matansa.